Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Tun daga kalar takun da nake yi a saman step na fahimci na janyo zuciyar MD, domin kwalliya ce na yi ta musamman kuma da gangan don kawai na tsokano faɗa, saboda ina so na nuna wa Fatima ko gaba da gabanta idan juninta sammako ni a tafa na kwana. Ina hankalce da shi idansa a kaina har na zauna ɗan nesa da inda yake zaune tare da Fatima, wacce ta sha bandeji a gwiwar hannunta da gefen fuskarta da ta yi jajir. Abinka da farin mutum, nishi na ji tana saukewa ɗaya bayan ɗaya. Kanta a sama ko motsi ba ta yi, ta shige cikin kujera ta yi lub, alamun ta yi matuƙar jigata. Na so yin dariya amma na yi fuska saboda kallon da na ga yana yi min mai kama da na ƙurilla. Kafin ya ja numfashi tare da gyara zamansa ya ce, "Yanzu wannan abin da kuka yi menene sunansa? Kenan so kuke yi na zauna a gida kada na fita ko ina? Saboda tsoron na fita na bar ku ku kaɗai a gida ku yi wa juna ta'adi? To ba zai yiwu ba, domin wannan ya zamo na farko da na ƙarshe. Muddin kuka sake yi min dambe a cikin gida sai kun ga kalar matakin da zan ɗauka a kanku. Da girman ku amma kuka mayar da kanku wasu sakarkaru, to wallahi ba zan lamunta ba. Ko ku bari ko kuma na bar muku gidan. Ina jin dai duka saboda ni ake faɗan ko, to zan bar muku gidan ku yi dukkan abin da kuke so, tunda babu mai yi wa wani uzuri kamar masu ganin hanjin juna. Ai duk abin da ta yi min kai ka janyo, dan da a ce baka dinga kawo ta a baya gidan nan kuna cin amana ta ba, da watakila ta dinga ganin girma na a matsayina na matarka. To wallahi daga kai har ita ba zan yafe muku ba. Kuma in dai na ji sauƙi sai na rama abin da ta yi min wallahi." Ta ƙare maganar tare da kuka cikin sauti tamkar wata ƙaramar yarinya. Yanayin kallon da na ga yayi mata ya hana ni cewa komai, saboda na san yafi kowa sanin abin da ya kawo ni gidansa a lokacin da take tunanin ya kawo ni gidan neman ci amanar ta. Ya ce, "Kin taɓa jin labarin ina neman mata?" Ta ce, "A kanta dai ka fara, kuma ita ce ta lalata ka, saboda haka sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Idan ba haka ba, ni zan tafi na bar muku gidan, tunda dama can ka fi son ta da ni. Ta sha faɗa tun kafin ka aure ta wai ta fi ni. Don haka zan bar mata kai duka ta mallaka maka duniya idan za ta iya." Tana ƙare maganar ta miƙe da ƙyar tana layi. Tana dafe hanya ta haye sama da gunjin kuka tare da faɗin ta bar min shi in dafa in cinye, ƙarshen karuwanci da bariki kenan. Tsam na miƙe ina wani tako na haye sama na tare da waƙa a bakina ina faɗin wata shari'ar sai Allah ba dai mutum alƙali ba. Ban san yadda aka ƙarke ba sai lokacin da Inna ta shigo ta sanar da ni Fatima ta kwashe kayanta a jaka ta fice, kuma ta yi ta bata haƙuri har bakin gate akan kada ta tafi, amma sai da ta tafi. A ƙarshe da ta gaji da ban haƙurin ma rufe ta ta yi da zagi ta uwa ta uba duk da tsufanta. Allah ya kyauta kawai na faɗa saboda bana buƙatar ci gaba da zancen domin zuciyata babu daɗi. Komai ya fice min a kai sanadin haushin MD da nake ji. Yamma Lilis na jiyo muryar Aisha ina falo kwance tamkar mara lafiya, amma har ta shigo ban motsa ba ballantana na tashi na tarbe ta. Zama ta yi tana cire mayafi ta ce, "A'a su matar yaya ya dai? Yau an gwada kwanji da wacce ake ta shigarwa faɗa ko? Ashe dai ke ma ɗin jan wuya ce ba mu da labari. To ai hakan yana da kyau dan na san zuwa yanzu kin gano abin da nake son ki fahimta kina kawar da kai, kuma ina da tabbacin daga yanzu ko da ta dawo ba za ta sake taron gaban ki da ƙananan iskanci ba." A hayye su matar yaya an iya kokawa ashe, kamar a sama na tsinci labarin. Murna ta hana ni zama sai da na samu sararin zuwa na yi miki jaje. Aka yi rashin dace kuma ta buga wa bujanta iska. Da mun yi mata Allah ya tsare tsautsayi na gaba. Saboda tsoron ta sha wani dukan sakwaran Legas, kai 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 abu yayi gishiri. Ta ƙara she maganar tare da fashewa da wata muguwar dariya har da riƙe ciki. Zaune na tashi ina kallon ta cike da jarumtar kumshe tawa dariyar, amma sai ta sa na yi. Ina ƙoƙarin yin magana ya shigo idonsa a kanmu. Fuskarsa cike da mamakin dariyar da muke yi ya zauna kusa da ni yana faɗin, "Me ya faru ne haka kuke irin wannan dariya haka?" Na yi hanzarin haɗe fuskata ina ƙoƙarin tashi. Ya damƙo hannuna yana kallon Aisha ya ce, "Ke dai na fahimci gulma ce ta kawo ki ba kashe wuta ba, amma duk da haka ki yi mata wa'azi ta daina kokawa, don irin wannan duka da ta yi wa baiwar Allah ai sai ta cire mata haƙora wata rana." Kafin ya yi maganar Aisha ta sake fashewa da wata sabuwar dariyar har da riƙe ciki tana bubbuga ƙafa a ƙasa. Hanzarin ƙwace hannuna na yi ina aika masa harara na ce, "Ka fito fili ka ce kada na sake dukan matarka.
Ya fuka koma zagayen kiranta da baiwar Allah, mu kuma da yake ba bayan Allah ba ne dole mu rasa mai tare mana faɗa. Na karasa maganar saboda kukan da ya zo min. A ruɗe ya saka ni jikinsa yana cewa, ni na rasa me zan yi ku gano ina muku adalci, daga ke har ita kowa laifina yake gani, waya kuke so na yi to? Muryarsa da na ji ta yi rauni, hakan ya ƙara saka ni kuka. Aisha ta zo kusa da ni ta zauna tana faɗin, wayyo matar yaya, ni dai ki yi haƙuri, amma da wasa yayi maganar ba nufinsa kenan ba. Sai dai kai ma yaya fi sabilillahi bai dace ka yi mata irin wannan wasar a yanzu ba, bayan baka rarrashe ta ba. Ki yi haƙuri kin ji matar yaya. Tunda dai kin cire rainin da ke tsakaninku ai kin yi mai wuyar. Ya ci Aisha, tashi ki tafi gidanki tunda haɗin gurmi kika koma yi. Shi yasa ake cewa wani lokacin mata halinku duk iri ɗaya ne wallahi. Ita ta hau rikicin rashin dalili, kyau kin koma ziga ta. Oya tashi ki tafi, kada ki janyo ta fasa sakar min tawa fuskar sanadin borin da zaki saka ta yi min. Ta ce, au, tunda korata ake yi zan tafi, amma ke kuma matar yaya gaskiya ki ɗauki mataki, a daina yaban wata a gabanki. Kallon da ya yi mata yasa ta ce, wayyo yaya, wasa nake mata. Ki kula da shi da kyau matar yaya, tunda gidan ya dawo naki, ki yi abin da kike so, ni kin ga tafiyata. Ban iya amsa mata ba har ta fice. Shi ma banda dariya ba abin da yake yi har da riƙe ciki. Bai ce komai ba har ta fita. Ture shi ne daga jikina na miƙe zan nufi ɗakina, ya riƙo hannuna tare da haɗa da jikinsa yana faɗin, wannan kishi da ina ganin sa da na yi masa faɗa ya daina zuwa a lokacin da ba a gayyace shi ba, tunda yake neman caza min kai kuma yake so ya hana matata sukuni. Na ce ka tafi ka dawo da ita, ko babu komai za ka yi jinyar raunin da na yi mata, saboda baiwar Allah ce ita ba ta laifi ballantana a ga laifinta. Ya ce kai, wayyo Allah ne Aliyu, ni kam na ga ta kaina. Haka na dinga masa gogar zana yana famar rarrashi na har ya bani tausayi na zubar da zancen. Dan ranar duk yadda na so bijire masa a raina sai da ya karya alƙadari na. Saboda ya san takan da zai kamo ni har na ba da kai bori ya hau ba tare da na ankare ba. Tun daga ranar zaman lafiya da tarairayar juna ya ƙara samun mazauni tsakanina da shi, saboda Fatima ta ce ta bar masa ni ba za ta sake dawowa gidansa ba sai ya sake ta. Ni kam kowa jikina domin na cire hannuna a cikin sabgarta, domin ko sunanta aka kira ina wurin bana cewa uffan, saboda ta gama goge min hadda. Dan na fahimci duk yadda na so mu zauna lafiya halinta ba zai bari ba. Na tattara matsalar ta duka na je shi a gefe. Fahimtar hakan shi ma ko da wasa baya gigin yi min zancenta. Kamar wasa na fara laulayin ciki ba tare na gano shi ba ne, domin daga ni har shi ba mu gano akwai ciki a jikina ba sai da yi watanni 2. A lokacin ne na fara jin alamun ban da cikakkiyar lafiya, saboda bana zazzaɓi kuma bana amai ko tashin zuciya. Amma yawan kasala da barcin da nake yawan yi lokaci bayan lokaci yasa sai mun je asibiti. Ban Musa ba, dan na fi zargin ko basir da ulcer ne suke damuna. Sanadiyar kayan makulashin da nake ci kullum mai maiƙo saɓanin baya da sai an yi katari nake samu na ci. Gwajin farko likita ya tabbatar mana ina ɗauke da ciki na wata 2 har ya shiga kwanaki na 3. Murna a wurin MD tamkar ya mayar da ni ciki saboda tsabar farin cikin da ya akan samun cikin. Tarairaya da kulawa babu kalar wacce ban gani ba a wurinsa, musamman lokacin da cikin ya fito, ta yadda duk wanda ya ganni zai gano akwai shi a jikina. Kullum safiya sai ya yi magana a kan cikin tamkar wani zautacce, ko abinci ya ci sai ya ciyar da ni da sunan bebinsa na ciki ya baiwa ba ni ba. Haka yasa na fara kishi da cikin saboda kulawar da ake bani da sunansa ba dan ni ba. Ami da Aisha ma ba ƙaramin farin ciki suka yi da samun cikin ba, saboda a yanda Aisha ta sanar da ni, Fatima shekarar ta 3 a gidan bata haihu ba, domin cikin sirri take planning ba tare da ya sani ba. Sai da asirinta ya tono ya taka mata birki har aka samu rabon Nu'aim. Bayan haihuwarsa ma ta koma wa sana'arta. A lokacin ma shekararsa 5, amma ko ɓatan wata bata sake yi ba. Ya sha yi mata ƙorafi akan haihuwar saboda yana da son 'ya'ya sosai, amma ta kafe akan ita babu wani planning da take yi. Dalilin haka ya ɗauke Nu'aim ya kai wa Ammi saboda yawon da take fita tana barinsa a hannun masu aiki. Bayan watanni ciki na yayi tsufan da komai bana iya yi da kaina sai an taimaka min. MD da Inna mai aikin mu sun bani kulawa sosai a lokacin. Bayan Ummu Salma da Iman da ya aro mana da ƙyar a hannun Kawu Sale, saboda ashe ya sha neman a bashi so tun a farkon auren mu amma suna hanawa. Dalilin rashin zaman lafiyar da muke yi ni da Fatima, amma saboda yanayin jikina a lokacin suka aminta da ara mana so da niyyar idan na haihu aka yi suna za su koma can gida. Ko shi sai da aka sanya Amiya gaba ta roƙe su da kanta, ganin idanuwanta yasa suka ba musu. Zuwan su Ummu Salma ya rage wa Inna nauyin aikin da take yi min, cike da mamaki take yaban ƙwazon aikin Ummu Salma domin jikinta ya horo ko yaushe cikin takalo aiki take yi har da wanda bai zama dolenta ba.
Saboda haka Inna Kulu da kawu suke jin daɗin zama da su, kuma dalilin haka kawu ƙememe ya hana wa Umma su, duk da muskilancin Iman da ta gado a wurin ubanta. ‘Yan uwa da abokan arziki duka sun bani kulawa a lokacin da nake da ciki, saboda takana suke yi min wata tsarfa su aiko min a lokacin da nake zaɓen abubuwan da nake son ci. Ciki na watan sa 9 da kwana 10 na tashi da naƙuda cikin dare, tun ina dauriya da nufin na haihu ni ne kaɗai har na koma nishin da na farkar da MD. Cikin tashin hankali ya taimaka min muka sauko ƙasa, yana ɗauke da ni ina ta dafa-dafan baya da mara. Bayan yarfa hannu da cije leɓe muka fito harabar gidan. Mota ya saka ni cikin zafin nama ya baiwa motar wuta muka fice daga gidan. Mai gadi yana mana addu'ar Allah ya raba lafiya. Zuwan mu asibitin Udud ba mu yi minti 10 ba na haifo santalelen yaro na, wanda a take MD cikin zumuɗi ya yi wa kansa takwara. Domin ana miƙa masa shi ya yi masa huɗuba tare da raɗa masa suna Aliyu Haidar, sannan ya shiga kiran 'yan uwa da abokan arziki yana musu albishir ya samu ɗa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci asibitin ya ɗinke da mutane. Kowa sai son barka yake yi da ganin ɗan soyayya Aliyu ɗan Aliyu. Ni kan banda murmushi babu abin da nake yi saboda faman faɗin alhamdulillah da nake yi a cikin zuciyata. Domin farin cikin da nake ciki ya wuce misali, ballantana na kwatanta shi, saboda ganin fuskokin kowa cike da annuri tare da kalolin addu'o'in da ke fita daga bakunansu, masu kumshe da zallar farin ciki da samun kaina, tare da nuna murnarsa a fili ga samun sabon bebi. Asibitin na wuni ana ƙara min ruwa da allurai. Marce sakaliya muka koma gida. Su Ummu Salma sai rawar kai suke yi sun samu sabon Haidar. Kafin rikici ya rincaɓe a tsakaninsu akan kowace tana so a goya mata shi. A ƙarshe Aisha ta raba gardama ta goya shi. Ta ja su falo tana musu sulhun idan wata ta goya shi ta gaji sai a bawa wata ta goya. Banda dariya babu abin da ake yi musu saboda ganin kowace ta dage akan ƙaninta ne ita ce tafi son sa. A cikin satin bikin haihuwar na ga gata sosai kuma na sha kukan farin ciki saboda ganin da gaske kowa so yake ya ƙure tunaninsa ga kyaututtukan bajinta, domin har waɗanda ban yi zato ko tsammani ba sun zo min barka da sunan Haidar. A cikinsu kuwa akwai yaya Maimuna da wasu maƙotana da muka yi zaman lafiya a gidan Muktar. Abin mamaki, baki har kunne na hango fuskar yaya Maimuna tana hira tana cin abinci cikin mutanen da ke babban falon ƙasa. Idona a kanta har na sauko ƙasan saboda mamakin ganin wai ita ce a gidana. Domin tun da Sajida ta sanar da ni mamarsu ta zo tana son gani na, abin ba ƙaramin almara ya zame man ba. Macen da bata so na, to me ta zo ta yi aure na kuma? Tambayar da na yi wa kaina kenan a lokacin da na ƙarasa cikin falon na zauna. Muzantar da na ga ta yi tun a cikin ƙwayar idonta, hakan ya sa na ɗan saki raina saboda na gama fahimtar ta hango gaskiya. Kuma ta gano wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, domin shigar da ke jikina kaɗai ta bayyana zama na zara a cikin taurari, saboda ni kaina na san na yi kyau na nuna wa sa'a. Kuma na haɗu ta kowane lungu da saƙo a jikina, saboda koleshin da ke jikina ya kai ₦150,000, bayan ma kekiyar sarƙar zinarin da ke wuya na maƙale da ɗan kunnenta a kunnena, domin hatta agogon da ke tsintsiyar hannuna tun a ido zai bayyana ruwan kuɗin da aka jibge yayin siyansa. Takalmin ƙafata ma sawu ciki ne macin da leshina masu tsadar gaske ne ajin farko, bayan kalolin turaren da ke tashi a jikina. Waɗanda duk na tunkari wurinsa sai ƙamshinsu ya riga ni isa. Gajen lalle a hannuna da ƙafata ya fito raɗau tamkar dan ni aka halicci kalar zanen lallen. Zobuna da awarwaron da ke hannuna ma daga kansu za a fahimci Zaitunar da ba ita ce a wannan lokacin ba, amma hakan bai saka ni girman kai ba, ballantana ya hana ni sakin fuska mu gaisa da yaya Maimuna a mutunci. Ashe an samu sabon Haidar, to Ubangiji ya raya mana akan sunna. Amin yaya Maimuna, ina godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Zancen da kenan tare da amsar da na bata cikin sakin fuska, tamkar wani abu na saɓani bai taɓa haɗa ni da ita ba. Ina ƙoƙarin tashi ta yi hanzarin faɗin, akwai maganar da nake so mu yi ni da ke, saboda Sajida ta ce ba za ta iya sanar da ke da bakinta ba. Na ce oke, babu damuwa, mu je sama mu yi maganar. Na yi gaba tana bi na a baya cikin takun isa har muka haye sama, kai tsaye ɗakin da aka ware wasu Ummu Salma na kaita, wanda shi ma yana gefen namu ɗakunan, amma yana wani ɗan lungu da ke kusa da dining, wanda ba ma za a hango akwai wani ɗaki a wurin ba sai ga wanda ya san ta kan gidan. Kasancewar babu kowa a ciki sai esin da ta sanyaya ko'ina, da nuna mata gado, amma ta zube a ƙasan kafet ɗin da ke malale a ɗakin tare da sunkuyar da kai. Bakin gadon na zauna ina mata dariyar yaƙe saboda ganin gaba ɗaya ta zama wata iri, don dama can ba jiki ne da ita ba, sai ta ƙara samun rashin kumari, ta rabke tamkar wacce ta yi ciwon amai da gudawa. Yauwa innar su Ummu, ki yi haƙuri na katse miki uzuri.
Daman abin da yasa na nemi ganin mu keɓe saboda na nemi yafiyarki ne akan abin da ya faru a baya, saboda na gama fahimtar haƙƙinki ne yake bin mu har yanzu daga ni har Muktar, domin abubuwan da suka yi ta faruwa bayan rabuwar ku sun tabbatar min da baki cuce shi ba. Mu ne muka cuce ki, kuma gashi muna ganin abin mu a cikin ƙwaryar shan mu. Kukan da ya zo mata ya katse mata sauran maganar. Shiru kawai na yi na ɗan lokaci sannan na sauke ajiyar zuciya na ce da ita, daina kuka yaya Maimuna, dan ni dama ban kullace ki ba gaskiya, saboda na san kusancin ki da nasa yafi nawa. Abu ɗaya ne kika kasa ganewa. Duk sanin ki da ɗan uwanki na fi ki sanin wane ne shi, saboda ba lallai ne ke ki san wasu abubuwan da ni zan sani ba. Amma duk da haka ni a wurina komai ya wuce, saboda idan ma na ce na riƙe ku har yanzu ban gode wa ni'imar da Allah ya yi min a sakayya da ita ba. Domin ya yi min sakamakon alkhairi wanda ko ni aka bar wa gyaran rayuwata ban isa na yi mata ƙarko mai kyawun da ta yi a yanzu ba. Don haka kada ki damu, a wurina komai ya wuce, na yafe muku duk abin da kuka yi min a nan duniya har zuwa lahira. Kuka ta fashe da shi wiwi tana zuba min addu'o'in gamawa lafiya iri-iri. Kafin ta miƙe jikinta yana rawa tana ƙoƙarin haɗa hanya, hanzarin riƙe ta na yi saboda ganin za ta ci ƙasa. Cike da kulawa na yi ta jera mata sannu har ta dawo nutsuwarta ta komo sharar ƙwalla, sannan ta fice daga ɗakin tana faɗin mun cuci kanmu kuma mun ɗebo ruwan dafa kanmu tun kafin kwanan mu ya ƙare. Allah ya ba ku zaman lafiya ke da mijinki ya raya miki zuri'arki. Na ce amin, na ce ta jira Sajida za ta kawo mata kayan bikin suna. Ta ja ta tsaya tana matsar ƙwalla, na shige ɗakina jikina babu kuzari, zuciyata cike da tunanin abubuwan da ta yi min a baya, waɗanda har na kwanta dama ba zan taɓa manta da su ba. Duk da a raina na yafe mata su tun kafin ma ta roƙe ni. Sajida na baiwa umarnin ta bata dukkan abin da aka tanadar saboda bikin, domin ko abinci cewa na yi komai ta zuba mata, idan ta ƙoshi ta tafi da sauran gida, ta kai wa 'ya'yanta. Amma ta koma kawacin ɗaukar wasu abubuwan tana barin wasu. Fahimtar hakan yasa na saki jiki na yi ta loda mata kayan bikin a cikin wata ƙatuwar leda tsakanin madaidaicin bokiti da wata babbar roba, kofuna tare da sauran tarkacen da ke ɗauke da kalolin stickers a jiki, kuma duka masu hoto da sunan Haidar. Littafi, key holders, biro, handkerchief, kalanda, memo, duka babu wanda na saka mata biyu ko uku, ɗiba kawai nake yi ina zubawa. Bayan dangin cake, donut, cincin, dubulan da sauran abubuwa. Duka haka na saka mata a cikin robobin, sai takeaway masu ɗauke da abinci iri-iri na kulle duka na ce ta miƙa mata. Bayan ta fita ɗakin da muka ajiye kayan, Firdaus ta cire tagumi ta ce kai jama'a, duniyar nan fa idan mutum bai ji tsoron Allah ba za ta ƙare masa bai shirya ba. Na ce me ya faru? Abin da na iya faɗa kenan duk da na san inda zancen ta ya dosa. Shiru kawai ta yi min tsawon mintuna sanin ta ce, Sajida ce ta bani wani labarin da ya taɓa min zuciya, duk da cewa shi haƙƙi idan ya tashi kama mutum babu ruwansa. Wallahi na tausayawa mamar Sajida, duk da tun farko ita ce bata yi wa kanta adalci ba. Na ce to, don Allah ki faɗa min, bana son dogon zance. Abin da na faɗa kenan ƙirjina yana bugawa saboda na matsi na ji menene, domin ko a ido za a gano tashin hankalin da ke fusgar yaya Maimuna, domin ita kanta Sajidar gaba ɗaya ta zama wani iri tun lokacin da aka fara hada-hadar bikin sunan. Ga yaron da ta haifa gaba ɗaya yawan tsotsansa ya janye ta. Ta ce a taƙaice dai dan ba zan ja zaren da tsawo ba, mamar Sajida ta aura wa Muktar wata mata bayan Barira, wacce yanzu haka zancen da nake miki ta haifa masa ɗiyar shegu a gidansa bayan wata 6 da yin auren. Kuma yanzu haka rikici ya balle a tsakaninsu. Yarinyar ma tana hannun mamar Sajida, matar ta dire mata ita da sunan ‘yar Muktar ce, ita ba shegiya ba ce. Amma a yadda Sajidar ta yi min bayani har ta gama zamanta a gidansa bai taɓa kasancewa da ita ba, don dama ita ce ta yi auren ba da yawunsa ba. Saboda yanzu haka ta ce baya in baya sai dai a lokacin da ya ga dama yake magana, iyakaci ya bi kowa da ido tamkar bai san komai da kowa ba. Cikin sauri na kai zaune saboda ƙirjina da ke ta min lugudan da ban san abin da ya kawo shi ba. Shiru na ɗan lokaci sanin na sauke ajiyar zuciya cikin sauti na ce, Allah ya kyauta. Amin, dama duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to shi tasa ko zafi ba za ta yi ba. Sun gama abin da suke so rana ɗaya Allah ya kama su, domin Sajida ta ce likitoci sun tabbatar da cewa Muktar ya kamu da cutar depression kuma yana gab da haukacewa tuburan muddin bai rage damuwar da yake ciki ba. Tsam na miƙe ban iya furta komai ba, na fice daga ɗakin saboda tausayin ‘ya'yana da ya cika min zuciya. Har aka gama taron suna ban ji kuzarina ya dawo jikina ba saboda tunanin abin da ke damun zuciyata. Duk yanda na so ture komai a gefe na yi raha da mutanen da suka zo takanas taya na murna, amma na kasa. Da dare ma barci ya ƙi ɗauka ta. Dan duk juyin da na yi sai na hango 'yar shegin da ake ƙoƙarin haɗa mata uba tare da 'ya'yana.
Hakan yasa MD ya tambaye ni lafiya, ban ɓoye masa komai ba, na sanar da shi komai a yadda na ji. Shi ma yayi jimamin abin sosai, sannan ya koma kwantar min da hankali akan na daina damun kaina. Ko da Muktar a duniya shine uban 'ya'yana, kuma ya yi alƙawarin dukkan abin da ya wajaba akan uba ya yi wa 'ya'yansa, zai tsayi kai da fata ya yi wa su Ummu Salma. A cewarsa su da Haidar duka ɗauka guda yake yi musu, babu bambanci. Sosai na yi kukan farin cikin samun miji ɗaya tamkar da miliyan, saboda tunanin wata 'yar uwarmu da mijinta ya sake ta a dalilin 'ya'yan da ta haifa a wani wuri sun zo mata ziyara. Sannan akwai wacce na sani tana zaune da mijinta amma da yaranta na wani gida. Amma komai na yaran baya yi, hasali ma yaron da ta haifa shi kaɗai yake yi wa abu idan ta kama, banda sauran 'ya'yan nata. Saboda bahagon tunaninsa ya bashi cewa tunda ba yaransa ba ne, wahalar banza ce kawai zai yi, idan suka girma babansu za su tallafa wa ba shi ba. Yadda MD ya faɗa haka ce ta kasance, rukun su Ummu Salma da komai nasu ya dawo gare shi, hatta makaranta sai da ya sauya musu sabuwa ta 'ya'yan masu kuɗi. Sannan ya siyo a daidaita sahu su kutum domin a dinga kai su makaranta ana ɗauko su. Hakanan ya sa an karɓo Nu'aim a hannun Ammi ya dawo hannuna, ina ba shi kulawa fiye da su Iman. Sannan kuma na nemo Najib mai adai da sahuna a lokacin da ina gidan Muktar domin ya dinga kai su makaranta, saboda na aminta da mutuncinsa da kamun kansa, domin a lokacin ma yana shirin yin aure ne kuma bai daina sana'arsa ba. MD ya yanka masa albashi mai tsoka duk wata da kuɗinsa a hannun lakadan. Kuma har lokacin Fatima tana gida da aurensa ta ƙi dawowa, domin tana nan kan bakanta cewar ta gama auren har abada. Amma gaba ɗaya 'yan gidansu da wasu 'yan uwanta sun zo min barka, wasu ma sai da suka zo suna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, na